اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana mai albarka, rana ta Asabar. Kamar yacce muka alƙawarta cewa yau za mu amsa tambayar da wannan ba'izalan ya faɗa akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akan me makomarta in dai ta yi gaba da Abubakar. To alayi halin da ke link ɗin ma turo min shi aka yi akan wata ɗalibar ilimi ce ta turo, kuma sai ya kasance na bi shi na shiga, sai na fahimci karatun nasa ya yi batu ne akan mabiyan Ahlul Baiti, akan suna zagin sahabbai, suna zagin waye. To kuma sai ya jero abubuwa har da su Imamu Ali da sauran maganganunsa kala-kala. To dukan wannan ni bai shafan ba a ciki, sakamakon na san wa'annan wasu hassadodi ne. To wannan ba ita ce akan da yake magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yake cewa yayin da mutum musulmi da musulmi suke gaba su biyu, kuma har ya kasance sun ci gaba da gaban nan har zuwa lokacin da ko aka da aka san haka gaba ɗaya dai, ma'ana duk wanda yake gaba suna warware wilayarsu ne, kuma ya kasance su ba musulmai ba ne da sauransu. A maganarsa haka take nuni. Ma'ana kenan yana nuna yanzu cewar a'a, alhalin kuma an ce in mutane biyu suna rashin sasantuwa tsakaninsu, to ya kamata ɗaya ya yafe wa ɗaya, ya magana sauransu dai. Wannan magana duk dai yana kawowa ne akan Sayyida Zahra mai haƙƙinta da take nema a gurin Abubakar, kuma da take nema a gurin Abubakar sai ya kasance ta yi fushi da shi. To shine wannan maganar ita ce yake wani ɓaɓɓoyewa ya dunƙule ta, ai sai a buɗe gaba ɗaya akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da Abubakar, ta yi fushi da Abubakar. Tunda ta yi fushi da Abubakar, to menene a makomarta a mustawan kenan? Ta bar duniya. Wannan shi yasa wannan karatu ne yake tono karatu, ma'ana yana ƙara tona kansa kenan. Suna ƙara tona wa'annan mutanen da suke kira da sahabban manzon Allah, suna yana ƙara ma tona musu asiri ne akan ashe dai Sayyida Zahra ta yi baƙin ciki da su, ta yi baƙin ciki da su akan abin da suka yi mata. An fahimce ni? Abin da nake so ƴan uwa su fahimta kenan, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi baƙin ciki da su akan abin da suka yi mata, shi yasa ta bar duniya ba ta hulɗa da su, ba ta magana da su. Haka yake. To lalle Sayyida Zahra tana gaba da su gaba ɗaya, kuma makomar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, zan karanto hadisai ne ina so dukan wani mabiyin Ahlul Baiti da dukkan ma wani aka san haka ya san ina ce makomar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ai tun da muka san cewar inna a'dainaka al-kausar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka al-abtar, ba a ba mu Allah Sayyida Zahra ba sai dan ta kasance mai sanyin idanu. To sanyin idanu mun san makomarta, kuma manta da ba sa sukan haƙura da cin abinci har tsawon lokuta, kuma sannan aka ce mai inna ma yuridillahu liyuzhiba ankum rijsa al-bait wa yudahhirukum tadhira, da amanta da wa'annan abin su ba su laifi. Wannan hadisai duk da za a kawo wa'annan su ne suke tarkitar da al'umma. Hadisi ka kawo ka ce Aisha ta ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, duk wa'annan tarikicen hadisan irin su yau ta kai ga an kalawa Sheikh Abdul Jabbar sharri akan cewar yana zagin manzon Allah ne, alhalin gashi hadisin burjik makaka ƙarya ce a cikin Bukhari da Muslim, ƙarya ake ta ƙaga manzon Allah sallallahu alaihi. Ya za a ce wannan hadisin ya ce ai gabas za a yi, wannan kuma sai ce a'a yamma yamma dai za a yi, kudu maso, saboda me? To ƴan uwa, ina so mu shiga cikin bayani mu ga Abubakar ya zalunci Sayyida Fadima, ya zalunce ta. Sai mu gani Abubakar zalama Fadima fi mirasu, haka yake. Abubakar ya zalunce da Fadima salamu alaiha, alhalin kuma Abubakar ya san cewar Sayyida Zahra salamu alaiha ita shugabar matan duniya ce. Ina so ka fahimci shi fa gonar da ake magana fa ba gona ce wai gado ta Sayyida, ba gado ba ne ba. An fahimta? Wa ati zal qurba haqqahu Wal miskina wa ibn sabil wala tubzilu tabzila. An fahimta? Abinda nake so mutane fahimta shine wannan wani haƙƙi ne da Allah subhanahu ta'ala ya ce a bawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan haƙƙi ne da aka ce a ba Sayyida Zahra haƙƙinta. In aka duba cikin Suratul Isra'i, haƙƙi ne misali a karan farko kenan. An fahimta? To abinda nake so a fahimta shine sai mu dawo baya. Mu dawo baya gaba ɗaya, za mu ga wace ce Sayyida Zahra, wa Abubakar. Saboda a kwanakin baya na yi karatu har nake cewa duk wanda ya kawo min inda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta haɗa jini, ta haɗa mu'amala kai, ta haɗa mu'amala da Abubakar, ya kawo min. Duk wanda ya kawo min, ya kawo min inda Abubakar da Fatima da Umar da Usmanu suka haɗa wani farin ciki, wani abu na da ya kasance na walwala na mu'amala, in ba cutar ta da suka yi ba. Na farko akwai hadisin da yake cewa Fatima shugabar matan aljanna, ko shugabar matan al'umma, ko shugabar matan mumune, ko shugabar matan talikai. To ya za ka yi da wannan Asadus Sunnah? Shugabar mata wadda mun sani, akwai hadisai, akwai Musnad Ahmad bin Hanbali, akwai Hayatul Auliya, akwai Mustadrak da sauransu, duka sun rawaito hadisai na Fadima tsokace daga gare ni, wanda ya fusata ta ya fusata ni. To kaga kenan Abubakar fa ya fusata Allah kenan. Abubakar ya fusata Allah, Abubakar ya fusata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kan wanda hadisi a cikin Bukhari ya zo a cewar shi wannan Fadima tsoka ce daga gare ni, abin da ya sanya mata kokonto ko ya sanya sa mata kuka, shi ma yana sa ni, in ji manzan Allah sallallahu alaihi. To dan Allah dan uwa, wannan kamar ƙara tona shi gogan nasa yake, tunda waye gogan nasa? Shine Abubakar ɗin. Akan me kenan yake ƙara tona sa? Akan cewar kenan ya zalunci Sayyida Zahra gaba ɗaya. Yanzu mu muna so mu nemi makomar Abubakar ne, ina makomarsa za ta kasance? Makomarsa. Yawwa, akwai wani hadisi da mutum yake da shi da zai ce ai in aka ɓata Abubakar rai an fusata Allah ne, ko kuma aka ɓata Abubakar rai an fusata manzon Allah. To mu dai Sayyida Zahra salamullahi alaiha so muke al'umma su shaida sai wannan mu a matsayin mu na 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a iya ƙarankancin ilimin mu iya shi zamu ci gaba da tafi da al'amura, za mu ci gaba da fahimtar da al'umma akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ni yanzu hadisan da nake kawowa shine ina so ka gan cewar hadisan hakan suke, ko kuma maganganun manzon Allah hakan suke ko ba haka ba. To yaya makomar wanda ya fusata Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Abubakar ya fusata Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shine na fara da Fadima shugabar matan aljanna. Kamar yace ka sani ko al'umma suka sani, Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai Sayyida Khadijatul Kubra, sai Asiya, sai Maryama. Wayannan mata hudun akwai hadisi a kansu, kowa ya sani. Hadisi na biyu wanda ake jawabin lalle Fadima tsoka ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Fadima tsoka ce daga gare ni, wanda ya fusata ta ya fusata ni. Wannan shi wannan hadisin yana cikin Sahihu Bukhari da Musnad Ahmad bin Hanbali da wasu daga cikin littattafa. Misali, kowa ya san wannan hadisi akan Sayyida Zahra. To Fadima tsoka ce daga gare ni kenan, Abubakar mai makomarsa in ya fusata Sayyida Zahra salamu alaiha, ya fusata manzon Allah ko da Allah. To Abubakar ya fara neman makomarsa. Da mu tattauno abubuwan, ai dama karatu ne yake tono karatu, ba batun zagin sahabbai ba. Yayin da ka tsokano abu sai ya kasance abu. Batun da nake shi ne, shi fa Abubakar ba ma'asumi ba ne, da kafiri ne ya zo ya rabu da rigar musulunci. Lokacin da ya rabu da rigar musulunci, dan an kyawa ka ya sai ya zama me? Duk dan an kyawa su ya da sauransu sai ya zama kuma cin mutunci. To sai mu je hadisi na gaba na Fadima tsokaci daga gare ni, abin da ya sanya ta kwanto ni ma ya sa ni, abin da ya cutar da ita ya cutar da ni. Abubakar ya cuci Sayyida Zahra, Abubakar, Umar, Usman sun cuci Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan ina jimla ne a kansu, sun cuci Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Mu je zuwa duk wannan ina magana ne akan makomar Sayyida Zahra.
Da makomar Abubakar. Yanzu shi Abubakar mun riga mun fara kai shi zuwa ga in dai Abubakar ya tabbata kamar yacce ake magana cewa ya riƙe haƙƙin Sayyida Zahra, to wallahi dan wuta ne. Ka gaya kowa aikinsa ya rushe. Sayyida Zahra ba a bar wasa ba ce. Da wannan lafazi yana cikin shi ma Sahih Bukhari da Musnad Ahmad da Sahihu Abi Dawud da Sahihu Muslim da wasu daga cikin manyan littattafa akan wannan Fatima tsoka ce da gare ni, abin da ya sanya ta kokwanto ya sanya ni, abin da ya cutar da ita ya cutar da ni. An fahimta? Sai kuma hadisi shi ma na uku, shi ma Allah yana fushi da fushin Fatima, yana yarda da yardarta. Allah yana fushi da fushin Fatima, yana da yarda da yardarta. Wannan hadisin shi ma za a same shi a cikin Mustadrak da kuma cikin Al-Isaba. Mai littafin Kanzul Ummal ya rawaito shi daga Abu Ya'ala, Dabarani da Abu Nu'aym da wasunsu. An fahimta? Allah yana fushi da fushin Fadima kuma yana yarda da yardarta. Dan uwa, in dai ba shashasha ba kai, hadisan da aka yi ta jingino su, kai ɗan izala kuma ba wahabi, maƙin manzon Allah da ahlul baiti, wanda ya ɗauki manzon Allah cewa shi ambulan ne a ɗau abin cikin aji, wanda yake ganin iyayen manzon Allah suna wuta, kai uban Abubakar yana aljanna kenan, wanda yake ganin cewar Sayyida Zahra salamullahi alaiha har tana wai kuskure, wai har makomarta ma yake tambaya ina ne makomar Sayyida Zahra. To ga hadisai wa'annan guda uku daga manzon Allah da yake cewa Fadima tsoka ce daga gare ni, abin da ya kokonto ya sa ta kokonto. Ko kullun Abubakar sallah yake, tunda aka halicci Abubakar sallah yake, tunda aka halicci Umar sallah suke, tunda aka halicci Usman sallah yake, tunda aka halicci Abubakar in kullun sallah yake, sallah yake, sallah yake yi. Yayin da ya zo ya taɓa lamarin Sayyida Zahra salamu alaiha, ya ci karo da wa'annan maganganu na manzon Allah da kuma Allah subhanahu ta'ala akan Allah yana fushi da fushinta kuma yana yarda da yardarta. Daidai da hankalin al'umma mukan yi bayani din, daidai da hankalin su, ba wai batu ne na tumbatso na ce nan, a'a, ina so ka fahimta kenan ga matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shi Abubakar har yanzu ma ba mu ji wani hadisi da manzon Allah ya ce ai ina fushi da fushin Abubakar, kuma Allah ya ce ina yarda da yardar Abubakar ba. An fahimta ai? To sai mu ƙara dubawa a manzo Allah sallallahu alaihi yayi sirri da ita akan ita ce farkon ahlul baiti nashi da za ta fara haɗuwa da shi. Ahlul baiti da ta fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya zo wafati kenan, wanda har Aisha take cewa me ya gaya miki, kuma ta ki ta ga mata har sai bayan wafatinsa. Aisha tana cewa ban taɓa ganin wanda ya fita gaskiyar magana ba in ban da babanta. But Aisha ita ‘yar Abubakar ɗin ta ce ban taɓa ganin wanda ya fi Sayyida Zahra'u gaskiya ba, faɗar maganar gaskiya ba in ban da babanta. Shi ma wannan littafi, wannan hadisin akwai shi a cikin Mustadrak kuma ingantacce ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Tunda dama sharaɗin littattafan da kuka imani da su Bukhari da Muslim, ina so a je a duba. Aisha ta ce ban taɓa ganin wanda ya fi Sayyida Zahra gaskiya ba in ban da babanta. Shi yasa Imam Ali ma yakan cewa ana siddiqul akbar la yaqulu ba'di illa kazzaba. Duk wanda yake siddiqi ne, in ka ce maka siddiq to lallai wannan sai dai makareci ne. Abin da nake so a fahimta shine Aisha ita yar Abubakar din da kanta ta ƙara tabbatar da magana cewar ba wanda ya kai Sayyida Zahra salamullahi alaiha gaskiya in ban da babanta. To wadda take ba ta da tafi kowa gaskiya in ka ce manzon Allah, yayin da manzon Allah ya wafati, waye yafi kowa gaskiya a lokacin kenan kan Sayyida Zahra ta fati, Sayyida Zahra salamu alaiha. Ta kafin manzon Allah ya wafati, bayan yayi wafati, waye yafi kowa gaskiya? Sayyida Zahra salamu alaiha. To dan uwa, Abubakar ya fi Sayyida Zahra gaskiya ne? Sayyida Zahra fa ina so mutum ya fahimta ba fa jikar Annabi Adamu bace, ba zuwa ta daga irin jinsi ka na ɗan Adam ba kake da wani zai iya tunanin a'a kaza ce, wata tsarkakakkiyar baiwa ce daga Allah subhanahu wataala zuwa jikin manzon Allah. Ya kamata masu irin wannan shashancin magana ɗin su kiyaye. In mutum ya an ƙara rawaito hadisan da aka saba yi na ƙarya da hofi da shashanci, an zo ana tambayar me makomar. To mu makomar Abubakar muke so yanzu mu ƙwaƙulo mu gani. Ya tattaɓa Sayyida Zahra salamu alaiha akan gadonta, mun ji ya riƙe, mun ji gado ne ma ba kyauta aka bata ba.
Ya riƙe ya ce ba a gado. Za mu je gaba a hankali, za mu ga cewar shin annabawa ba a gaggaje su ba? Shin me yasa Aisha ta gaji ɗakin Annabi Muhammadu ta hana a binne Imam Hassan ɗin Sayyida Zahra salamu alaiha? Za mu gani gada ta shi ma kenan, ita za ta iya gado kenan tun da 'yar sahabi ce. Hadisi na bakwai, Ɗabarani ya fitar da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Imam Ali alaihi salam, na fi son Fadima a kanka kuma na fi ɗaukaka ka a kanta. An fahimta? Manzon Allah wanda ya fi so ya fi ƙauna ita ce zaka dinga tambayar makomarta. Ina so mutane su fahimta, shi komai ana yin sa ne da hankali, ana yin sa ne da hankali, da hankali ba da shirme ba. Makomar Sayyida Zahra yanzu to ƴan uwa, a iya hadisin da na kawo, Fadima tsoka ce daga gare ni, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Fadima tsoka ce daga gare ni, abin da ya sa ta kokwanto yana sa ni kokwanto. Allah subhanahu ta'ala yake cewa Allah yana fushi da fushin Sayyida Zahra, yana yarda da yardarta. To dan uwa, ban san inda aka rawaito hadisi Allah yana yarda da yardar Abubakar ba, ko yana yarda da yardar Umar. Duk duniya waye aka ce ana yarda da yardarsa, ana fushi da fushinsa in ba Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba? To kaga kenan tonan asiri ne ya zo wanda Abubakar makomarsa dai yana wuta kenan, tunda ya ja da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ko waye, ko annabi ne, inda annabawa suna sako kenan, da annabawa ba ma'asumai bane, kawai mutane ne kamar mu da sauransu, inda za su ja da Sayyida Zahra to zai kasance annabtar sa warware kenan. An fahimta? Amma ina so yanzu tunda mun fahimci hadisan nan da muka bayani na makomar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mun fahimci cewar ai ita tana da matsayi ma a gurin Allah subhanahu ta'ala, kuma tana da muƙami, tana da kaza, tana da kaza, kuma alhalin duk wanda ma ya cuce ta ya cucuwa Allah, duk wanda ya zalunce ta ya zalunce. To mun fahimci cewa Abubakar fa ya zalunci Sayyida Fadima, ya zalunce ta, kuma zaluncin da ya wallahi sai lalle da sakayya dukansu. To za mu gani mu ga masahabban zaluncin da suke Sayyida Zahra salamu alaiha. Shi kansa batun gonar da ake shine nake so mutane su gane. Su sauran mutane suna tafiya akan cewar gado ce aka bar mata, ba wai Fadak tana cikin gado bane. Fadak tana cikin me? Kamar yacce na gaya muku a cikin Suratul Isra'i. An fahimta? A cikin Suratul Isra'i, kamar batun a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. An fahimta? Abin da nake so mutane su fahimta shine shi wannan gona da ake magana ta Fadak, muka tafi akan gado ce ba mai laifi ba, in muka tafi akan cewar an ba wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba mai laifi ba. Sayyida Zahra bayan wafati na manzon Allah sallallahu alaihi da abubuwa suka canza, amma ina so ku fahimta a lokacin fa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, lokacin da bayan wafatin manzon Allah tsanani yayi tsanani, a wannan 'yan tsakanin kwanakin kafin ta wafati, abubuwan da suka ci gaba da ɓata wa Sayyida Zahra rai shine ɗacin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi. Sai kuma halin da suka tsinci kansu bayan wafatin manzon Allah, wanda Sayyida Zahra ta je har kan kabarin manzon Allah tana cewa me muka yi wa ɗan Quhafa bayan baka nan, me muka yi mai, me muka yi wa dan, me muka yi Abubakar? Abubakar ya gallaza wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shi lallai hakimi kenan, shi lallai tunda an yi mai naɗi a matsayin khalifa za shi lallai sai an bi shi. Me wani ilimi yake da shi? Me makomarka in kayi da shi? Har mamaki nake mutumin da yake yana son Sayyida Zahra wai zai yi kasida ko waƙa ko wani abu ya ci sai Abubakar. To me zai Abubakar zai ma bayan ya zalunci Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Makomarsa muke so al'umma su mana shari'a akai. Mu dai ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mun san Sayyida Zahra ma'asuma ce, mun san Sayyida Zahra Allah yana fushi da fushinta, yana yarda da yardarta. Kuma Aisha har take cewa babu wanda ya bi Sayyida Zahra gaskiya in banda babanta sai ita, daga babanta sai ita. Wanda to ba mu sani ba, kun ga Aisha sai mu ga ta ce mahaifina Abubakar da mijina shine kawai suke da kaza, amma ba mu ga haka nan ba. To ya kamata al'umma su yi alƙalanci a kai. Akwai kai farmaki gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sun kai farmaki gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha Sun kai farmaki gidan Sayyida Zahra salamu alaiha so 17. So 17 ana kai farmaki gidan Sayyida Zahra. Su waye? Sahabbai ne suke kai farmaki. An fahimta? Sayyida Zahra matashiya wadda bata kai shekara 20 ba. Ɗan uwa, mu shiga cikin bayani mu gani Abubakar da me yake kafa hujja akan haka ɗin. Bayan wafati, ja'at Fadimatu Zahra'u alayhi salam ila Abubakar talalibu mirasuha min bainin nabi sallallahu alaihi wa alihi. Amma tambayar da nake so na yi, Abubakar ba zai ji kunya ba, yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko da Sayyida Zahra tana laifi, yar wanda kake tunanin shugaban ka ce ta zo biɗar haƙƙinta? Sayyida Zahra ba ta fi Abubakar sani ba. Sayyida Zahra ba ta ba ita musuluncin aka haife ta, shi kuma zuwa yi. An fahimta? Shi Abubakar sai yake cewa inna la nurisu ma taraknahu sadaqat. Yake batu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk abin da muka bari sadaka ne. Ma taraknahu sadaqat, ma taraknahu fa huwa sadaqat. Ya ƙara nanatawa so uku. An fahimta? Duk wannan a cikin wannan ne. Ma'ana nan me ake so a nuna? Ana nuna cewar Sayyida Zahra salamullahi alaiha kenan ta yi kuskure. Har wani ma zai iya cewa, wanda a kwanakin baya mun taɓa magana da wani cewar ai Sayyida Zahra ba za ta yi magana a kai ba saboda wai ai gudun duniya, zuhudu. Ba haka bane. Wannan haƙƙi ne na mutum. Ai in haƙƙi, dalilin da yasa ake shari'a da sauransu kenan. In haƙƙinka ne, ba batun wai zuhudu ko kaza. Gonar Sayyida Zahra ce take amfana da ita ko kuma al'umma? Ina so ku fahimta. Kar mu manta, a baya in muka koma za mu ga iyayensu Abubakar ɗin ne, iyayen iyayensu da iyayensu Umar da Usman, su ne waɗanda suka gallaza wa manzon Allah har aka samu waƙi'a aka kulle su manzon Allah tsawon kwana sama da 1000 a ɗaure Shi'ibu Abi Talib. Me suka karɓe a wannan lokacin? Wannan gaba ɗaya kuɗin Sayyida Zahra salamun alaiha da kaza da kaza aka karɓe. Har ta kai ga sun yi shahada su sai dai Abu Talib da Sayyida Khadija. An fahimta? To wannan ma al'adar su ce kawai. Al'adar su ce kawai a danne mai haƙƙi haƙƙinsa. Sayyida Zahra ba su waye suke aiki suke cin wannan albarkacin? Mutane, al'umma su suke amfanuwa da Fadak. Su suke amfanuwa da Fadak, su Salman al-Farisi da su Bilal misali, ba aiki ake a ciki saboda me? A samu abin yau da gobe ga al'umma, ba wai amfanuwa dan karan kan Sayyida Zahra take naci akan haka. Ko lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha take ƙara tunatar da mutane akan Imamu Ali aka bari wasi, ai ba tana yi ne akan kankanta ba, ba tana yi ne akan mijinta ba, amma daga ƙarshe cin mata suka yi Ummu Duhal, suna kiran Sayyida Zahra da wani mummunan suna na wai karuwanci, dan ta je ta ce a koma wasiyar mahaifinta akan mijinta Imamu Ali. Sai aka ce ai mijinta nan take so a su. Waye suka yi maganan nan? Abubakar baya nan? In Abubakar mai gaskiya ne yana nan. An ɗauko Siddiƙu an ɗora mai, an ɗauko Faruku an ɗora wani, an ɗauko Zunurain an ɗora wani. Sunayen Imam Ali an ɗauko an jabgara musu. Duniya ina za ki da mu? Wani irin karatu ne wannan kuke da shi? Wani irin karatu ne ake da shi wanda za a ci ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi ta zo neman haƙƙinta an danne haƙƙinta? Ko gado ne ko ba a gado ko baya ne, da yana hannunta ne. Daga baya bayan wafatin manzon Allah aka kaɓe. Shi ne kawai tambayar. Abubakar kuma ya ce a'a, manzon Allah ya ce ba a gado, ba a kaza. To shine muke tambaya, sai mu ƙara duba mu gani. Lokacin da aka zo wafati, lokacin da imamu yayi wafati, Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam, an je za a binne shi. Me yasa da aka kai gulma gashi gashi aka sa kibiyoyi aka dinga harbin gawar Imam Hassan? Me yasa Aisha ta sa aka binne Imam Hassan ta hana? Shin ita me yasa ta gaji ɗakin? Aka ce gadonta ne. Me yasa ta gada? Dan baban da shine kalifan da suka naɗa. Ita kuma Sayyida Zahra an riƙe mata gadonta. Ka je ka duba ka tambaya mana, me yasa Imam Hassan baya gurin mahaifinsa? Me yasa babu Imam Hassan, babu Imam Husaini, babu Imam Ali, ba kaza ba kaza a cikin kusa da manzon Allah? Dan an ɗauko an jera wannan kusa da wannan, kusa da an jera wannan, an jera wannan, Manzon Allah an jejjera mai wasu, shine me? Dan a nuna sun fi shi kusanci ne ko me? Su kenan suna da gado, Abubakar da Umar suna da gado, umma Usman ne, umma waye suna da gado kenan da za a binne su a ɗakin manzon Allah. Shi Imam Hassan bai da gado, wanda hatta kai ga an harbi gawar Imam Hassan alayhi salam da kibiya. Waye yasa? Yar Abubakar. Amma mamakin da nake yi ga al'umma shine, ya kamata yayin da mutum ya taɓo wani abu sai a buɗa mai. Ni yanzu tambayar da nake ba wani ilimi da gare mu ba, a'a, kawai muna ɗan so mu fahimci, mutane su fahimci wani abu ne. Shi yasa muka fara bayanin ga Sayyida Zahra ita matsayinta a gurin Allah subhanahu wataala. Allah yana fushi da fushinta, yana yarda da yardarta. Mahaifinta ce tsoka ce daga gare ni, wani abin da ya fusata ta ya fusata ne. Abubakar ya fusata manzon Allah lokacin manzon Allah ya wafati kenan. Banda fusatawar a zahiri, ya fusata shi lokacin saboda manzon Allah ko yana guri ko baya guri, Sayyida Zahra in ta fushi zai yi. Menene makomar Abubakar ya fusata Sayyida Fatima? Sayyida Fatima makomarta mun gani tun daga farko na fara muku da inna a ɗayan kalkausara. Dama Sayyida Zahra ba ta zo ba sai ta kasance sanyi idan manzon Allah. Kuma mun san cewar ga inna ma yuridillahu, an tsarkake su, tsarkakakku ne su, ba sa laifi, tsarkakakku ne su, kuma mun sani yadda aka lulluɓe su, ba su laifi, ba su komai. Abubakar ba mu san makomarsa ba yanzu, gashi ya cuci Sayyida Zahra. Ni ma saƙo ne nake bayarwa, me makomar Abubakar? Me makomarsa? Ya riƙe wa Sayyida Zahra haƙƙinta da ba gado ba ne. ‘Yan uwa, ina ƙara tambaya ni ma, me makomar Abubakar? Me makomar ‘yar Abubakar? Ta hana abin na Imam Hassan. Ina son wannan abu biyu ya kasance tambaya ne. Tambaya ne nake yi kan tambaya. Mu makomar Sayyida Zahra salamullahi alaiha makoma ce wadda in kana son ta nema, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaga darajarka haka kai ga aljanna ɗin. Kuma ranar alƙiyama za su kasance su ne a gaban gaba masu ceto. Kuma mun sani Sayyida Zahra salamullahi alaiha, matar Imam Ali alaihi salam, mun sani cewar su wannan sahabban da kuke ganin su a mustawa su suka ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda an kai hari gidan Sayyida Zahra ya kai su 17. Kuma bacin nan waye ya kashe ta, a ƙarƙashin waye? Mun sani lokacin da aka je kashe Sayyida Zahra da sauransu, an san tana bayan ƙyauren aka ƙara bugawa, aka ce an sani a ƙara dannawa, har wuta da aka sa, har Baitul Huzun da aka gina mata, tsabar kuka da sauransu. Muna so mu fahimta wannan Fadimar ce aka wannan abin ko kuma wata Fadimar ce? In wannan Fadimar ce, to wannan hadisai da na karanto akan Fadima tsoka ta ce, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, to lallai waɗannan sahabban makomarsu tana ga jahannama kenan. Ko a zamanin nan muka ja da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah subhanahu wataala ba zai bar mu ba. Ba wai duniya ka zo kana kallon cewa a'a duniya saboda ka zo ka nuna wani, ka zo ka ɗau gaskiya ka kai ta ƙasa, ka ɗauko ƙarya ka ɗora ta, ka ɗauko kaza, ba shi zai sa kan gaskiya ba. In taƙamar ka Abubakar radiyallahu anhu, kana ƙara kumfa manya-manyan sahabbai, zagin sahabbai, je ka ga wani ta'addanci suka aikata wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Na ƙara magana ko da yaushe ne karatu an mun tambaya, ina cewa a kawo ruwayar da Sayyida Zahra ta mu'amala da Abubakar da Umar da Usman, magana ta maslaha wanda ya kasance faran, a kawo min. Babu. Kai da kake ja da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Sayyida Zahra ba abokiyar wasa ku bace. Ni ba na tsaya a nan ma ne magana ba, na yi ne saboda wa'insu masu rauni kaɗan. Don wannan magana da aka yi da sauransu, shi yasa gaba ɗaya ciki ban ce zan ce komai ba, sai na ce zan yi magana ne akan iya da ya ce makomar Sayyida Zahra. To ya ƙara tona me ya faru? Ya ƙara tona makoma, ma'ana ina so al'umma su fahimta. Ya ƙara tona mana su waye su wa'annan da ake kira sahabbai, an ƙara tona mana su, kuma alhamdulillah mun fahimci yanzu, mun al'umma na nake tunanin za su fahimta. Ni ban so na ce wani abu saboda wannan ɓata baki ne. Makomar Sayyida Zahra, kai yashe za ka haɗa Abubakar da Sayyida Zahra? Yaushe matsayinsa kai? Inda matsayinsa ya kai, ai da an bashi Sayyida Zahra ya aura. Inda matsayin Umar ya kai, da an bashi. Inda Usman ya kai, an ƙaƙabo an ce wai an bashi, an ba wa wannan, wai yasa ake ce mai Zannurai ne, ma abocin haske biyu. Wasu waye aka bashi? Ba wata ya da aure ya taɓa haɗa shi da 'yar gidan manzon Allah.
An ƙago saboda wai a nuna matsayi. In Umar ya taho, shaiɗan ya taho, sai ya canja hanya, shi kuma dan Allah shaiɗan yana haɗuwa da shi. Yaushe ake wani annabin ne irin wannan? An ce an tsaga jikin manzon Allah, an cire rabon shaiɗan. Wani Umar an ce mai, Abubakar an cire mai, Usmanu an cire mai. Shin an cire wani annabi tun daga Annabi Adam zuwa Isa bin Maryama? Wa aka cirewa? Ba wanda aka cirewa sai manzon Allah. Haba, wani annabi ne wannan? Sai ku tattaro hadisai, shashashin hadisai wanda aka tsaya aka tsara su. Kar ku manta fa, su Abubakar inda Umar sun ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, sun banka musu wuta, sun ƙona. Ina kuka lalubo wa'annan hadisai da kuka yado da su? Wallahi ba wani hadisi da zaka samu nagari wanda baka da kokonto a shi in ba daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi. Yanzu duk duniya abin ya riga ya buɗe. In nufin ka shahara ne akan zagin gidan manzon Allah ko zagin Sayyida Zahra, za ka shahara a iya haka ne, amma ƙarshen ka ba zai taɓa kyau ba. Ba daga kai bane farko, kuma ba za ka zama ƙarshe ba. Ibn Taymiyyah shi ma yayi nashi ya gama, wanda dukan masu wannan abubuwan ai mun san daga ina suke. An fahimta? Ala ayyi halin, ban san na ci gaba da tsawaitawa akan wannan magana. Abinda nake ƙara faɗa wa mutane shine, waɗanda suka je suka kashe Sayyida Zahra salamullahi alaiha, suka je har gida suka kashe ta, su wane ne? Sahabbai ne. Karatu kake so, sai mu buɗe karatun shi ma mu ga wani sahabbai ne suka je har suka kashe Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai mu gani, in muka kyala wannan, sai mu gani Abubakar me makomarsa. Makomarsa yana jahannama in dai har ya tabbata cewar ya riƙe gadon Sayyida Zahra. Kuma gashi mun karanta Abubakar ya zalunci Sayyida Zahra. Sayyida Zahra ta taka ta je ta ce haƙƙinta, ya ce a'a, gado ne. Kun manta cewa wa warusa Sulaimana Dawuda, an manta cewar yarsuni min Ali Yaqub, an manta cewar dukkan wani lissafi da za a yi na gado ko rashin gado, mun ce mu ajiye batun gado, mu ba gado muke batun wai gado ba. In ka ji a gado ne, ka je can a gado. Sai da Zahra'u salamullahi alaiha, wannan Fadak ɗin da ake magana, kake magana, ba an bata ne a musawan gado ba, tana a haƙinta ne aka bata, wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce a bata. To in aka ba Sayyida Zahra, me yasa suka karɓa sai bayan manzo Allah da ya suka karɓa? 'Yan uwa, makomar Abubakar yanzu muke tambaya. Don Allah ku nema mana ina ce makomar wanda ya zalunci Sayyida Zahra, ina ce makomar wanda suka je gidan Sayyida Zahra suka kashe ta, ina ce makomar waɗanda suka sa aka kashe Sayyida Zahra, ina ce makomar waɗanda suka ƙona gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ina ce makomar wanda ya ja da Sayyida Zahra, ina ce makomar wanda ya kuntata wa Sayyida Zahra, Abubakar kenan, ina ce makomar wanda ya riƙe haƙƙin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Mu dai mun san Sayyida Zahra salamullahi alaiha, faman agdabaha agdabani, Fadimatu da atun minni. Kuma Aisha ta ce da ita da babanta ba wanda ya fi su gaskiya. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi bin tahirin. Wassalamu alaikum.